Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙarshen makirci kashi na 33. Ta yaya mutumin da ya mutu wuta ta ƙona shi zai rayu haka? Duk da na hango kamanninsa da wancan da ya mutu, anya bana zaton shi ne wannan. Fadila, ki gaya mana maganar da hankalinmu zai ɗauka. Cewar Abba ya tsare ta da ido. Guntun murmushi ta yi, Abba, wallahi Imran ne bai mutu ba. Hasali ma ba saja aka yi dan ba shi bane ba ya ƙone. Broza Imran zai fi kyau. Broza Imran zai fi kyau ka fayyace masu komai da bakinka. Ta ƙarasa magana tana kallon sa. Ɗagowa ya cikin damuwa wanda ya bayyana a launin idanunsa da suka sauya kala zuwa ja. Ga hawaye kwance a ciki suna neman hanyar da za su zubo. Abba, maganar likita gaskiya ne, ni ne Imran. Na ya shiga basu labarin sa tiryan tiryan gaba ɗaya har zuwa kan labarin Baba Habu da wanda Kuzaimatu ta bashi labarin. Fadila ta ɗaura a lokacin da ta taimaki Baba ta kai Imran zuwa asibitin su da duk abin da ya faru har zuwa ranar da suka gudu daga Abuja. Imran bai ɓoye musu labarin Kuzaimatu ba, ya sanar da su komai har zuwa zamansa a hotel da haɗuwarsa da Abdul da kuma zamansa a gidan. A nan ne Fadila ta sanar da su ɗaukar Inna da ta yi zuwa gidan aurenta da sace ta da Nura yi da irin azabar da suka gana mata har zuwa ganin su Nura da ta yi a kwance ta samu nasarar fitowa daga gidan. Dan gaba ɗaya bata san duk abin da Kabila ya musu ba. Falon tsitiya kamar an yi ruwa an ɗauke. Kukan AC da bugun zuciyarsu ne ke tashi. Abdul da Kausar kuka suke sosai da hawaye. Ami ma sai da ta fidda kwalla domin sun girgiza da wannan lamarin. Ko a labarin hikaya ba su taɓa cin karo da shi ba sai a yau wanda ya faru a zahiri. Abba idan sai ya ja na damuwa da ɓacin rai da ya bayyana a fuskarsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bawan Allah sannu, lalle kaga jarabawa kuma Ubangiji ya nufe ka da rayuwa. Insha Allah za su girbi sakamakon abin da suka aikata. Zan sa a kama su in maka su a kotu. Na ɗauki nauyin komai har zuwa ranar da za a yanke masa hukunci. Dole ne su fuskanci hukunci daidai da abin da suka aikata. Allah da kansa ya haramta wa kansa zalunci kuma ya haramta shi a tsakaninmu. Sannan ya gargaɗe mu da kada mu yi zalunci. To ba zan bar su ba sai inda ƙarfi na ya ƙare. Daga yau ni Alhaji Umar na zame maka uba kuma zan share maka hawaye. Zan nuna masu kana da gata. Abdul, tashi maza ka je gidan ka ɗauko baiwar Allah nan. Tana can tana rayuwa ita kaɗai a kulle. Allah ya sa babu abin da ya same ta. Cewar Abba yana murga idanunsa tare da tsafe fuskarsa. Imran ya fashe da kuka mai cin rai sai yanzu ya ji saukar tukukin bakin ciki da ya tsaya masa a kirjinsa. Matsawa ya wurin Abba ya kama kafarsa yana kuka sosai. Abba ya ɗago kansa. Kuka ba naka bane ba yanzu, godiya za ka yi da Allah da kuma murna. Sai Abba ya ɗaura kansa a gefen cinyarsa. Imran ya shiga goge ƙwallonsa yana murmushi. Tunda yake bai taɓa jin kewar mahaifinsa kamar yau ba. Soyayyar Abba ya shiga ratsa zuciyarsa, yana jin wani nishaɗi na ratsa shi ko ba komai yau ya san yana da sauran gata a duniya. Abba ya dafa kan Imran. Insha Allah, albarka tana bibiye da rayuwarka, ba za ku wulaƙanta ba. Imran ya ɗago fuska zai yi ma Abba godiya. Shh, kar ka furta komai domin haka ya kamata na yi maka kuma ba sai ka gode min ba, cancanta ce ta kawo haka. Fadila da ke gefe ta yi murmushi. Abba, ka manta da ni ko saboda ka samu sabon ɗa? Na zan manta da likita, sai dai kin san yanzu yayin Imran nake. Kar ki yi kishi da yayanki domin ke ce kika kawo mana shi. Kai Abba, to shikenan ai ma sai na ƙwace masa inna da Ammi. Duk falon suka sanya dariya. Anti Fada, ashe dama kina shagwaba, gaskiya ba ta yi miki kyau ba. Abdul ya faɗa yana gimtse dariyar da yake yi. Hararsa ta mai da kallonta ga Abba. Abba, inna fa ba za ta yarda ta biyo Abdul ba sai in ta ganni. A fitar ki hatsari ne, bari ni na je in ta gani. In ta gani mace ce za ta yarda. Kausar, ɗauko min mayafina mu tafi da sauri. Ni wallahi ma tsoron fita nake yi don wannan la'anannen yaro ne bai da ɗigon imani. Imran, Allah sai ya saka maka insha Allah, cewar Ammi. Ai Ammi, wallahi yanzu tun a duniya Allah yake fara hisabi. Shi yasa da suka so kashe shi ya ki basu nasara tun da lokacin uncle bai yi ba. Ai bari ku ga yanda Allah zai nuna musu ikonsa kafin su mutu. Abdul ya faɗa yana mai la'antar su da tsine masu. Kullum ƙara jin kana zagin su, rabu da su, kana rage musu alhaki ne. Ni wallahi Dr. Bilal shi ma ya bani mamaki. Ba a shaidar mutum. Ai Ami, insha Allah sai an amshe mashi lasisin ɗinsa na likita kuma sai ya yi zaman prison, mugayen mutane. In ji Kausar da take fitowa daga ɗakin Ami ta ƙaraso ta miƙa mata mayafin. Na suka tafi har da Kausar aka bar Abdul. Abba, Imran, Fadila a zaune. Abba ya ɗaga wayarsa ya kira kwamishina 'yan sanda ya sanar masa da yana son garinsa. Kwamishina ya tabbatar masa da zai zo gidan Abba washe gari da yamma. Nan suka ɗan taɓa hira kana suka yi sallama. Kar ku manta, Abba babban mutum ne wanda ya riƙe mukamai masu yawa a gwamnati kafin ya yi ritaya. Imran ya miƙe ya je ya kunna TV kana ya dawo ya zauna riƙe da remote a hannunsa. Ya kalli Fadila da ke zaune a kushin. Likita, kina buƙatar wani abu a kawo miki?
A'a bro, bana buƙatar komai face in ga su Ami sun shigo gidan nan da Inna cikin ƙoshin lafiya. Ta yi maganar tana murmushi, shi ma murmushin ya mayar mata. Ya mai da kallonsa ga TV, zuciyarsa fes da farin ciki mara misaltuwa. Abba miƙewa ya koma falonsa don duba takardun wasu kaya da aka shigo masa da shi jiya daga ƙasar Dubai. Algeria. Washe gari Abba ya tashi da matsanancin ciwon kai wanda yawan tunanin da yake yi ya haifar masa da hawan jini. Bai sanar da Samira ba, ya shirya ya tafi ganin likita. Yana zuwa ya duba shi, ya tabbatar masa da jininsa ne ya hau, sai ya ba shi shawarwari da kuma maganin da zai sha. Shi barci don wannan ne karan farko da jininsa ya hau. Bai kamata ya ɗaura shi a magani ba domin zai iya sauka in ya rage stress da tunani. Ya samu barci sosai. Abba ya yi masa godiya ya wuce gidan Mu'allim. Yana isa wuce falon malam, nan ya same shi da baƙi, sai ya koma gefe. Sai Mu'allim ya sallame su kafin ya matsa kusa da shi, ya rusuna da kai cikin girmamawa ya gaishe shi. Mu'allim ya kalli Abba da kyau. Malam, me yake damun ka ne? Na ganka wani iri. Mu'allim, na kuma zuwa maka ne da zancen mafarki na ne. Sai ya kwashe labarin zuwan Jabir gidansa ya bashi tare da sanar da shi cewa yana jin wani yaren da ya ji Jabir yana yi, kuma da wannan yaren yake magana da matar cikin mafarkinsa. Mu'allim ya jinjina lamarin, dama shi ya jima da sanin cewa Abba ba ɗan ƙasarsa ba ne ba, akwai asirin da aka yi masa wanda ya raba shi da ƙasarsa, sai dai bai da masaniyar daga wani ƙasa yake. Tun a wancan lokaci ya yi ƙoƙarin ya karya sihirin, amma abin ya ci tura. Ko da ya istikara bai bashi wani haske ba. Ba ƙaramin namijin ƙoƙari Mu'allim ya ba da ya ɗauki ɗiyarsa ya ba Mu'allim da bai san asalinsa ba. Yana gudun ranar da Abba zai dawo hayyacinsa, tabbas ya san dole ya nemi komawa ƙasarsa. Kuma bai isa ya hana shi ba, tunda ya soma bashi labarin matar mafarkinsa, ya bincike ya gano matarsa ce da yaronsa, amma sai ya ɓoye sirrin a zuciyarsa, ya ƙi sanar masa da komai. Addu'a yake masa akan zaɓi na alkhairi a tsakaninsu, kuma yana burin Abba ya dawo hayyacinsa domin shi ma zai huta da yawan tambayar da su Azra suke masa akan dangin Abbansu. Abba ya shiru yana sauraron abin da Mu'allim zai ce wanda shi ya fi zurfi a cikin tunaninsa. Gyaran muryar Abba ne ya dawo da shi tunanin da ya shiga. Kar ka damu, addu'an da kake yawan yi ka ƙara ƙaimi, ni ma zan taya ka. Domin ga dukkan alamu akwai wani ɓoyayyen al'amari a tsakaninka da Najeriya. Da sauri Abba ya ɗago kai ya kalli Mu'allim. Ban da kowa a can, ban san kowa ba sai ku. Mu'allim, ka daina irin wannan maganar, ka ci gaba da man addu'a. Ni ina ganin mata mafarki na aljana ce. Murmushi Mu'allim ya, tunda aljana ce, zan baka wani magani ka riƙa turare gidanka da shi. Sannan in zaka kwanta ka shafe jikinka don na ruwan Zamzam ɗin mai ɗauke da magani da addu'o'i a ciki. Idan sun ƙare ka dawo na baka wasu. Abba ya amsa hannu biyu ya miƙe yana godiya. Suka yi sallama ya nufi gida hankalinsa a tashe kamar ya watsar da maganin yake ji domin ƙamshin maganin ya fara damunsa wanda ya sanya masa nauyi a kai tare da ganin jiri a haka ya isa gida. Inna Rabi tana kwance saman kushin, barci ya fara ɗaukar ta. Ta ji alamun ana buɗe gate, da sauri ta miƙe ta isa window tana leƙe. Abdul ne ya buɗe gate ɗin duka ya koma ya shigo da motar gidan ya yi parking. Inna tana kallon su ta window suka fito, ta shiga mamakin ganin su. Duka zatanta za ta ga Fadila, sai ta ga masu kama da ita. Ta ɗan ji natsuwa a ranta, ko ba komai tana sanya ran za ta bar gidan nan yau. Ji ana son buɗe ƙofar falon yasa ta koma kushin da sauri ta zauna. Ɗaya bayan ɗaya suka shigo suna bin falon da kallo. Tsafe yake sai ƙamshin turaren wuta na tsinke yake. Cirko-cirko suka tsaya tsakiyar falon suna kallon Inna. Ita ma tana kallon su ta miƙe ta soma musu magana na kurame. Ku su waye? Ina Fadila take? Abdul da Kausar suka kalli juna. Ami, matar nan fa kamar kurma ce, in ji Abdul. I, a ina gane maganar su yanzu ma tambayar Fadila ta. Ami sai ta matsa kusa da ita ta bata amsa. Fadila tana gida bata da lafiya, ita ta turo mu mu ɗauke ki. Ni ce mahaifiyarta. Wayannan kuma ƙannanta ne, baki ga mun yi kama ba? Ta ƙarasa maganar tana murmushi. Inna ta washe baki tana dariya. I, ga kama na gani. To yanzu ina za ku kai ni? Gidanmu za mu je da ke, ki samu Fadila a can kafin ta maida ki gidanki. To shikenan, bari na ɗauko kayana. Sai ta juya ta nufi bedroom ɗin Fadila ta kwashi kayanta da ta zo gidan da su a jikinta. Ta rungumo su ta fito. Kausar ne ta je ta amsa kayan suka wuce. Abdul ya rufe ƙofar falon. Suka shiga mota suka wuce gida. Suna isa gida suka yi parking. Fadila ta kalli Imran. Ya Imran, ka tashi ka koma ɗaki kar ina ta ruɗe in ta ganka. An jima sai ka fito in na natsa in ta natsa. Kanne mata ido ɗaya, amma kin san ina son ganin ta ko? Ina sani, ka bari tukunna zuwa anjima. Please bro, ka tafi mana.
Murmushi ya nufi ɗakin Abdul, su kuma sai ga su sun shigo. Fadila ta miƙe da sauri ta nufi wurin Inna ta rungume ta. Inna ma rungume ta ta cike da farin cikin ganin Fadilar. Falo suka dawo suka zauna duka. Ana Ami ta sa mai aikinta ta kawo ma Inna abinci. Inna ta kama hannun Fadila tana tambayar da abin da ya same ta a fuskar ta da ya kumbura. Fadila cikin fara'a ta kalle ta tana sanar da ita ba ta da lafiya ne, ta ci abinci za ta ba ta labari. Inna ta ja filet ɗin abincin ta soma ci. Ami tana kallon ta cike da tausayi. Allah sarki, an raba ɗa da uwarsa. Gaskiya alhakin baiwar Allah nan shi kaɗai ba zai bar su ba. Ai Ami, wallahi Nura bai da imani, kuma duk abin da yake iyayensa ba su sani ba. Ya iya makirci kamar me, kuma ni ina zargin ya haɗa da sihiri. To Allah ya kyauta, ya shiga tsakanin nagari da mungu. Inna ta kammala ki kai ta ɗakin ta ta watsa ruwa, ta sauya kaya, in ta kimtsa sai ki kira Imran ya zo su gana da mahaifiyarsa. Da sauri na ta ɗago kai tana kalle kalle domin sunan Imran kawai ta ji da Ami ta faɗa ya daki kunnenta. To Ami, ɗazu ma da za ku shigo na kore shi dan kar ya rikita ta, na fi son ta natsu tukunna. Iyakan da kika yi kin yi daidai. Sai misalin ƙarfe 5:30 Inna ta kimtsa ta sanya riga da zane na Ammi wanda ta ciro mata a kayanta. Rigar ma ta ɗan yi mata yawa saboda Ammi tana da ƙiba, ita kuma ba ta da kauri. Abba ne ya fito ya same su, ya zauna suka gaisa da Inna cikin maganar kurame. Ya mai da kallonsa ga Ammi, wai ina Imran yake ne? Ya ma gaisa da Inna tasa kuwa? Yana ɗaki bai fito ba, dama mun bari ta natsa ne sai ya fito su gana. Kai Abdul, tashi ka kira shi ya zo ya ga mahaifiyarsa, cewar Abba. Cikin sassarfa Abdul ya wuce ɗakinsa ya kira Imran ya fito. Abba yana shiryawa ne yanzu ya fito wanka ya ce yana zuwa. To shikenan, Abba ya ce a taƙaice. Imran bayan ya kammala shiryawa ya sanya shadda, riga da wando na Abdul wanda aka ɗinka masa sun yi masa yawa, ya aje bai sawa, shine ya ciro wa Imran ɗin ya sanya. Sai da ya ɗauki minti 5 yana tunanin fitowa. Addu'a ya kana ya ɗan samu natsuwa sai na falon a natse. Kamshin turaren da ya sanya shi ne ya musu iso. Fadila da ke kwance ta tashi zaune domin hakan nan ta ji tana zumuɗin son ganin sa. Tafiya yake a natse cike da ƙasaita. Yanzu asalin Imran ya bayyana, ya yi matuƙar kyau domin shaddar ta karɓi jikinsa. Sky blue ce, ya ɗaura hula baƙar dara. Fadila sumar zaune ta yi domin tsananin kyawunsa ya fito kamar ba wanda ya taɓa cutar hauka ba. Hatta Sami sun yaba da kwarjininsa. Zukatan Abdul ko tasowa yana dariya. Kai uncle, wannan irin kyau haka kamar ango, gaskiya fa wanka yayi, na siya ₦5. Duk falon suka sanya dariya, Inna da hankalinta bai wurin su, dariyar ce ya sa hankalinta ya kai inda suke, kallo da suke wa dariya. A zabure ta miƙe ta shiga murza idonta domin ta tabbatar da ba gizo yake mata ba. Mintsilin hannunta ta kuma buɗe idonta don ta tabbatar ba mafarki take yi ba, a farke take. Kuka ta fashe da shi mai tsanani, ta juya wurin Fadila, ta kama hannunta tana nuna mata Imran, tana tambayar ta shin ta ga abin da ta gani kuwa. Imran yana tsaye a gurin da Abdul ya tare shi da zolayarsa, ya kafe yana kallon innarsa duk ta yi duhu ta rame. Cikin sassarfa ya ƙaraso wurinta yana kuka, ya rungume ta yana faɗin, Inna, ba mafarki kike ba, Imran ne ɗanki, gudan jininki, ban mutu ba ina raye. Ita ma kuka take sosai, sai da suka ɗauke su kusan minti 5 a haka kafin Ami ta miƙe ta jaye Inna a jikin Imran tana faɗin, yanzu ba lokacin kuka ba ne, lokacin farin ciki ne. Imran, samu wuri ka zauna ka warware wa innarka komai domin ta fita daga shakku da fargaba. Duka suka samu guri suka zauna. Imran ya zauna a tsakiyar falon yana kallon direction ɗin da Inna ta zauna don ya ji daɗin bata labari cikin maganar kurame. Inna ta soma tambayarsa, kai waye? Kai waye mai kama da yaro? Kai waye mai kama da yaro na da ya jima da rasuwa? Inna, ni ne Imran yaronki wanda kika haifa, ban mutu ba. Sai ya shiga bata labari tun ranar da Nura ya same shi a gida shi da su Gamzaki har zuwa yau ya bata labari. Fadila ma ta dawo kusa da Imran ta zauna ta bata labarin komai da ta sani. Inna ta girgiza ba ƙaramin kuka take yi ba wanda yake fidda sauti tana yi tana maganar kurame, abin gwanin ban tausayi. Sai ya ta kuka mai isar ta, Ami tana bata haƙuri. Daga bisani Abba ya sanya baki sai ta yi shiru. Ya masa nasiha mai ratsa zuciya sannan ya ce Inna da Imran za su ci gaba da zama a nan gidan har sai gaskiya komai ya fito, an gurfanar da su Nura a kotu, an yanke musu hukunci kafin za su bar gidan. Imran ya yi wa Abba godiya, Inna ita ma ta yi musu godiya sosai. Kiran sallar magarib ne ya sa suka watse. Fadila da Inna suka nufi ɗakinta, Abdul, Imran, Abba suka wuce masallaci. Ami da Kausar suka wuce sashin Ami don ta shirya kafin mijinta ya zo ya ɗauke ta su tafi. Su Gamzaki tunda suka fito daga gidan suka nemi ciwon ciki da zawo suka rasa, sai suka wuce masaukinsu suka ci gaba da lamuransu. Amma kana ganin su sun yi wani wuri-wuri kamar wanda suka jima suna jinyar ciwo. A hankali suka shiga tuna abin da ya faru da su a gidan Nura da irin izayar da Fadila ta ba su. Sun shiga mamaki sosai kuma sun yi dana sanin sato ta. Sai suka yi alkawarin ba za su kuma yin gangancin kuma ɗauko ta ba ko da Nura zai mallaka musu dukiyarsa duka.
Farida tana zaune a gidansu har dare ba labarin Nura, kuma ta kira shi bai ɗauka ba. Hakan ya sa ta dole ta kwana a gidansu da nufin ba za ta koma gidan ba har sai ya kira ta. Ranar tare da Sultan ta kwana a ɗakinta na gidan cike da tunani iri-iri. Washe gari, su Nura suna nan kwance a cikin wannan yanayi sai misalin ƙarfe 9 na safe suka farka lokaci guda. Dukkansu sai suka tashi a gigice, jikinsu ya musu tsami. Da rarrafe suka fito daga ɗakin suka isa falo. Gaba ɗayan kamanninsu ya sauya don fuskar su ta kumbura, jikinsu na warin kashi da zarnin fitsari. Da ƙyar Nura ya iya buɗe bakinsa ya ce cikin dashewar murya, "Bilal, na yi tunanin zan farka na ganna a lahira, gaskiya na yi da na sanin tunkarar Fadila, ashe Ifritu take tare da shi." Dariya Bilal ya soyi, amma saboda fashewar da bakinsa dole ya gimtse dariya. "Ni dai yanzu ya kamata ka nema mana mafita, ba wannan maganar ba." Tsaki Nura ya sai ya koma ɗakin da suka fito da rarrafe ya nemo wayarsa ya fito. Gamzaki ya kira sanar masa da ya ɗauko yaransa mutum uku su zo gidan gona. Ba su ɓata lokaci ba suka kamo hanya. Suna isa suka shiga falon gidan, wari ya fara musu sallama. Ƙuda sosai suke bin su Nura. Wani dariya ne Gamzaki ya. "Oga, kuma kun samu rabon ku ne? Ai wannan hatsabibiya ce ba mutum bace Yasin." Ɗaure fuska Nura ya ce cikin faɗa, "Za ka yi abin da ya kawo ka ne ko yin maganar da ba a tambaye ka ba? Dalla ku ɗauke mu, mu ku samu a motar mu, ku kai mu gidana na unguwar Rimi." To ya ce yana mai ɗauke numfashinsa saboda mugun warin da suke yi. A haka suka zuba su a mota suka wuce da su Rimi Road. Ta masu saurare, a nan za mu dakata. Amma kafin nan muna ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe da liking da sharing kana da comment. Bismillah.